Sai Annabi haɗa hannayensa guda biyu haka, ya ce innama ya fi an taqula bi yadayka hakaza, thumma daraba bi yadayhi al-ardh darbatan wahidatan. Sai Annabi ya daki ƙasa haka, ina fata kowa yana kallo na, ya daki ƙasa sau ɗaya. A lokacin da bayan ya daki wannan ƙasa, thumma masaha shimal. A wannan riwaya, thumma masaha shimal ala al-yamin, da hagu sai ya shafi damarsa. Wa zahira kaffaihi, wato ya fara shafan hannunsa ta ko'ina har zuwa wuyan hannu. Sannan bayan ya yi haka wa wajen, sannan sai ya shafi fuskarsa. A wannan riwaya kenan, muttafaq alaihi wa lafzin Muslim, amma wannan lafazin na al-Imam Muslim ne. To shi yasa a riwaya da ta zo cikin Sahih al-Bukhari, wanda ita za mu karanta yanzu, ita take ƙara fassara wannan riwaya ɗin. Wa fi riwayati al-Bukhari, riwaya ta Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wa daraba bi kaffayhi al-ard, bayan ya daki ƙasa haka, da ya daki ƙasa, wani faka fihi ma, ya ɗago hannunsa sai ya ɗan hura hannun. Mun yi bayanin hikimar haka, shine yayin da ka daki ƙasa, idan za ka yi taimama, idan ka ɗago hannun ana son ka ɗan hura kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aikata, domin ba mamaki a hannayen nan akwai wani reza ko wani ƙarfe ko wata allura wadda take makale da hannun mutum. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ya ɗago hannun nan, wani faka ma, sai ya ɗan hura wato hannun, ya ɗan kakkaɓe hannun kenan. Thumma masaha bihima, hannayen nan guda biyu sai ya shafa da su wata abu fuskar sa gaba ki ta ko'ina, duk inda ya cancanta a wanke shi a alwala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shashafa sa wato da wannan ƙasar da ya buga hannayensa. Bayan ya shafa fuskarsa ta ko'ina, wa kafai, sannan sai ya ci cuɗa hannayensa duka ta ko'ina, ina fata ana kallo na, har zuwa wuyan hannu nan, hannun dama, sannan hagu ita ma mutum zai ci cuɗa har zuwa wuyan hannu. Ina fata wato menene bambancin siffar farko da na biyu da muka yi? Ina so wani ya ban ya man bayani. Na mun yi bayanin siffa biyu yanzu na taimama. Na menene ne bambancin su?
Wancan kamar hannun ya fara.
Hannun ya fara goge ƙasan, goge shi ta ko'ina, sannan bayan ya gama da hannu zuwa waya hannu, sannan sai ya shafa fuska. Fuska ta nufa a riwaya ta zo Sahih Bukhari.
Fuska ya fara.
To karatun satin da ya wuce mun ce wanne ne daidai?
Wannan na farkon da kai.
Na farko shi ne daidai? Kuna tare da shi? Na.
Kamar na biyun ne fuska ake fara shafa sannan sai.
Na biyu shi ne da to menene dalilin ba kan haka? Na.
Riwayar Bukhari.
Riwayar Bukhari. Tayyib. Na.
Wanda ake fara shafan fuskar shi ne daidai.
Shi ne daidai. To akwai dalili?
Saboda ayar da malam ya karanto mana wancan sa'in, Allah ya fara cewa wamsahu.
Barakallahu fi. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Saboda haka a zance mafi inganci, fuskar nan da muka yi bayani na ƙarshe shine abin da yake rajihi. A wajen Malikiya, wannan jerantawa da su da Abu Hanifa, Malikiya da Hanafiya, cewa jerantawa ba dole ba ne. Riwaya daga gare su, duk wanda mutum ya fara ya yi daidai. Amma a wajen Imam Shafi'i dole sai ka fara da fuska sannan sai hannu. Kuma wannan shi ne abin da yake wanda yake ya fi shi ne ingantacce za a ce, ba ya fi inganci ba, saboda shi ne abin da Allah ya bayani a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce, kamar yadda Malam Abdulhamid ya kawo mana aya da Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum wa arjulikum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw Aw lamastum an-nisa, aw lamastum an-nisa, qira'atu Hamza al-Kisa'i, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum. Allah bai ce famsahu bi ay bi kaffaykum ba farko, sai ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka wannan shine yayin da mutum zai taimama abin da ya kamata yake nan. Kuma wannan taimama ko da alwala za ka yi, afon za ko da sallah za ka yi, kana da ƙaramin hadafi, ya halasta ka yi taimama matuƙar ba ka samu ruwa ba. Matuƙar mutum bai samu ruwa ba kamar yadda muka yi bayani, ko kuma ga ruwan amma akwai lalurar da zai sa mutum ba zai iya isa zuwa ga wurin ruwan ba. Akwai 'yan fashi, akwai masu kidnappers, satin mutane, akwai azzalumai tsakanin ka da ruwa, wanda idan ka ce za ka je wurin to za su iya yin ta'addanci akan mutum. To a nan ya halasta ka yi taimama matuƙar ka san waɗannan mutanen ba za su gushe ba kafin lokacin sallah ya fita. To sai ya sai ka yi taimama, baya dacewa ka bar lokacin sallah ya fita sai ka yi taimama ka yi sallar ka. Ko kuma kai ne janaba ta kama ka, kamar yadda ya faru da Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhu, da janaba ta kama sa, shi yayi amfani da qiyasi, yayi amfani da ijtihad, kuma ya tabbata hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ajma'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk wanda ya ijtihadi, idan ya yi daidai a ijtihadinsa yana da lada guda nawa? Lada guda biyu. Idan kuma ya yi kuskure a ijtihadi yana da lada guda ɗaya. Kun ga abin da Ammar bin Yasir ya yi ijtihadi ya yi, ba za a ce ya yi laifi ba. Shi a tunaninsa tunda janaba ta kama sa bai kamata ya je ya yi sallah da wannan janaba ɗin ba. Me ya kamata ya yi shi ne ya shiga cikin ƙasa ya iyo cikinta, ya yi wanka da ita, kamar yadda inda ruwa ne mutum wanka zai da ruwa, ba wai zai alwala ba yayin da yake da janaba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka ba kanka wahala, ga abin da ya kamata ka yi shine taimama. Wannan taimama cikin minti ta a sakan 30 mutum ya gama, cikin ko minti ɗaya ba za ka yi ba ka gama. Wanda mutum sai ya dinga abin nan tunanin cewa kai wannan ta ya za a yi a ce wannan zan je in yi ibada da wannan. To inna hada din yusr wa lan shadda hada din illa ahad illa ghalaba. Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhuma, wasu malamai suka ce su ne awwal shahada a Islam, wato a musulunci, saboda suna cikin farkon wanda suka karɓi musulunci a garin Makkatul Mukarrama. Kowa ya san menene labarin a Yasir. Yasir ɗin nake nufi, baba Ammar. Yasir ɗin, wato mahaifinsa, suna cikin farkon wanda suka yi shahada. Wasu malamai suka ce su ne farkon wanda suka yi shahada ma a tarihin musulunci. Mahaifinsa Yasir da shi da mahaifiyarsa Sumayya an azabtar da su azabtarwa mai sosai, wanda hawatar maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shuɗe ana musu azaba mai tsanani, sai yake cewa isbiru ya ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ku yi haƙuri akan wulaƙanci da azaba da ake maku. Idan kuka yi haƙuri kuka mai da al'amuran ku ga Allah subhanahu wa ta'ala, sakamakon ku shine gidan aljanna. Kuma a haka aka kashe mahaifansa guda biyu, wato mahaifinsa da mahaifiyarsa. Shi kuma Ammar an azabtar da shi, wanda har ya furta kalma, malamai suka ce wanda da ya ji azaba tunda lokacin matashi ne, kun ga ba zai samu juriya kamar wanda yake da shekaru ba. Wanda ya furta kalma, malamai suka ce ta kafurci, Sai abin ya dame shi, amma cikin zuciyarsa imani ne, amma bai san lokacin da ya furta ta. Da abin ya dame shi, ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba shi labari. Sai Annabi ana sai Allah ya saukar da aya cikin suratul Nahl: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. A lokacin sai ya samu kwanciyar hankali, Allah ya barrantar da shi, ya ce matuƙar wanda aka tilasta shi ya yi wani abu ba yana son shi ba ne, zuciyarsa yana cike da imani, kawai ya furta ne ba wai don yana so ba, wannan babu laifi a kansa. Shi yasa ƙarƙashin wannan malamai na fiqh da usulul fiqh suka fidda misali masu ɗimbin yawa. Misali, yanzu mutum a zo a tilasta shi a ce ya sha giya, idan bai sha ba za a kashe shi. Wasu malamai na fiqh da usulul fiqh suka ce idan ya sha wannan giya ya aikata wani laifi, to wannan laifi ba za a rataya masa hukuncin, ba za a tabbatar da shi addinin musulunci ba, kuma baya da laifin wannan ne sha da ya, saboda tilasta shi aka yi, an haddada shi da kisa. Wannan misali da zai yi wannan sai ya zo aikata wani abu wanda yake laifi ne a musulunci, shi ba za a ce ya yi laifi ba, tunda mayan da ya shiga ciki a lokacin baya cikin mai hayyacinsa, kuma giyan nan ba wai ya sha ta ba ne saboda so ko kuma sha'awa yake na shan wannan giyar. To shi yasa malamai suka fi da ire-iren waɗannan ƙa'idodin ƙarƙashin wanda aka tilasta shi a addini ya aikata wani abu da kuskure wanda ba wai da san shi ba, kuma shi yana kyamar wannan abu a cikin zuciyarsa. Ammar bin Yasir babban sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke hijira guda biyu, wato hijira zuwa Habasha da kuma zuwa Madinatul Munawwara. Sannan ya halarci ya kuka da dama kamar yaƙin Badar. Wasu malamai suke cewa ya rawaito hadisai ɗaya har 62 daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An rawaito wata ran Annabi yana zaune sai amma ya zo wurinsa, yana zuwa wurinsa sai ce marhaban bi tayyib mutayyib ko mutayyib, wato madalla da wannan mutumin wanda yake tsarkake, wanda yake afwan bi tayyib mutayyib, wanda yake madalla, wanda yake mai kyawu, kuma wanda in ka kusance shi zaka ji wani ƙamshi tattare da shi. Ina fata an gane. To saboda haka Ammar bin Yasir wato sahabi ne wanda yake mai tara falala sosai. An kashe shi a yaƙin Siffin. A yaƙin Siffin an kashe shi lokacin yana ɗan shekara 73, sannan a shekara ta 37. Wannan shi ne kaɗan daga cikin wato, kuma shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari tun kafin a kashe shi, yake cewa taqtuluka alfi'atul baghiya, taqtuluka alfi'atul baghiya. Hadith ingantacce wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malamai wato sun fidda fa'idodi masu ɗimbin yawa ƙarƙashin wannan hadisi da muka karanta. Kaɗan daga ciki, wannan hadisi ya fasara mana mujmal na Alƙur'ani mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa famsahu bi wujuhikum wa aydikum, wato ku yi shafan fuskan ku da me? Da hannayenku. Allah bai bayani cewa hannayen nan zuwa wuyan hannu ne ko kuma zuwa gwiwar hannu ba. Kawai famsahu bi wujuhikum wa aydikum, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To shi yasa mutum ya ce shi ba ruwan shi da sunna na Annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar qur'aniyun, Wannan kuskure ne mai girma. Ba za ka taɓa fahimtar Alƙur'ani ba sai mutum ya karanta hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga idan ba karanta hadisi ba, ba za ka fahimci cewa ina ne Allah yake cewa yayin da za a yi taimama ya kamata a yi zuwa ina. Tunda Allah ya ce wa aydikum min, zuwa wuya hannu ne ko zuwa gwiwar hannu. Ina fata ana tare da ni. To, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala an habru hadhihi al-umma ko hibru ko habru hadhihi al-umma. Wannan kalma ce musallatha. A yare na Larabci akwai kalmomi wanda suke musallathat, kamar addilala, da ake cewa dilala ko dulala ko dalala. Wannan da ke yare daidai kana da wasu Abu Amr Abdullahi ibn Amir al-Yahsabi ko Yahsubi ko Yahsibi. Ina fata an gane. A yare na Larabci ana kiransu kalimatul al-musallatha. Ba za ka ce mutum ya zai ce ma hadi dilala ko hadi dulala ko hadi dalala, ka ce wannan bai san Larabci ba, ya kuskure, kai ne ba san Larabci ba. Ana tare da ni ko? To shi wannan haburu ko haburu ko haburu hadhihi umma, sannan turjuman Alqur'ani karim, babban malami na tafsirin Alqur'ani mai girma. An tambaye sa akan wannan aya, ya za a iya fassara ta? Yayi muƙarananta da wannan hadisi, sai Abdullahi ibn Abbas yake cewa abin da Allah yake nufi a nan, in za ka yi taimama, wato za ka shafa hannunka zuwa wuya hannu ne kawai. Aka ce sabida ne? Sai Abdullahi ibn Abbas yake cewa ai a cikin ayan da Allah subhanahu wataala ya yi bayanin alwala, ya yi bayanin wanke hannu da inda ya cancanta a wanke, Allah ya ce fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, wajen alwala. Sai Abdullahi ibn Abbas yake cewa da ya zo wajen taimama sai Allah ya shiru, bai ce komai ba. Amma wajen alwala sai ya ce har zuwa gwiwar hannu. Da ya shiru a wajen taimama, shiru ɗin nan mai take nufi? Daidai take da inda yake cewa wasari wasari fatu wasari wasari fatu faqa'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Kaga da Allah ya ce wasari wasari fatu faqa'u aydiyahuma, shi ma sai ya shiru. Wanda ya sata namiji da na mace, ku yanke hannayensu, amma zuwa ina? Sai Allah shi bai ce komai ba. Sai Abdullahi ibn Abbas yake cewa to a yare na Larabci duk inda aka ce ait ko kaf aka yi shiru, to ana nufin hannu zuwa wuyan hannu ne. Ina fata an gane. To sai ishara haka cewa sai da aka mai taimama, kaga zai wanke hannunsa zuwa, zai goge hannunsa zuwa ina? Wuyan hannu. Wannan shine al'ada na salafus salihin, malamai magabata ba sa dogon magana, magana su kaɗan ne amma da jawabin kalim. Kuma shine ɗabi'a ta annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda ya tabbata a ingantaccen hadisi. Tayyib, sai sunna ta zo bayan wannan dalili da muka samu daga Abdullahi ibn Abbas tafsirin nan nasa, sai hadithai ingantattu a cikin Sahih Bukhari da Muslim da Sunan da Masani suka zo suka yi bayanin, suka yi taqi ko suka yi tafsirin mujmal na Alqur'ani mai girma da Allah ya cewa famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Sai Annabi ya ce to ai al-kaffai, wato ai da ake nufi wajen alwala su ne kaf. Da aka ce kaf shine wannan tafin zuwa nan. Ina fata wa kun ga sunna ta fasara mana mujmal na Alqur'ani mai girma. Waɗanda suke cewa babu wasu da sunna suna kafa dalilai da ire-iren ayoyin ayi hadithin ba'dahu yu'minun, da ire-iren su ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min duni awliya qalilan ma tadhakkarun wa yatadhakkarun. Kun ga wannan kuskure.
Saboda wahayi ya kasu gida biyu. Ala inni utitu alquran wa mithluhu ma'ahu, alhadith fi sahihain, ya cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi yake cewa an bani wahayi guda biyu, alqur'ani da sunna. Shi yasa duk inda kalmar hikima ta zo aka yi muqarana da ita da alkitab a cikin Alqur'ani mai girma, tana nufin sunna annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Kaga wannan duka ana nufin sunna, saboda haka wahayi ya kasu gida biyu. طيب, matsala ta biyu, Malikiya da Abu Hanifa da suke cewa kana da choice, wato jerantawa ba dole ba ne, wannan marjuhi kamar yadda muke bayani, saboda riwayar al-Imam Bukhari ta fassara ne lafazin riwayar da suka Sahih Muslim, kuma kowa ya san malamai ma'abuta ilimi sun fifita Sahih Bukhari akan Sahih Muslim. تشاجر قوم في البخاري ومسلم فقالوا: أي ذين تقدم؟ فقلت: فقد فاق البخاري صحة كما فاق في حسن الصناعة مسلم. طيب, sannan wannan lafazin ta Imam Muslim, ai malamai na larabci suna cewa wawun la tufidu tartib, tufidu al-mughayara. Duk a lafazin sahih al-Imam Muslim ya fara kawo hannu, tafin tafukan hannaye, baya nuna cewa shi ya cancanta a yi a fara gabatar da shi. Al'aql yaqtadi al-mughayara. Ina fata wadih. Saboda haka mutum ba zai zo kafa mana hujja da cewa ai an rawaito a Malikiya ko wajen Ahnaf cewa tartibi, wanda ya karanta irin su Adari, Ashmawi, Ziya, Risala, za ku ga ana kawo cewa tartibin wajen taimama baya cikin fara'i, suna kawo cikin sunan ne. Ya ce ai ba dole ba ne. La, ba haka ba ne. Ƙur'ani da sunna sun ce dole ne. Ina fata wadih. Kuma shi ne abin da Imam Shafi rahimahullahu ta'ala ya tafi a kai. To saboda haka wannan matsalar ta biyu kenan. Matsala ta uku, dukan ƙasa da muka ce ɗaya kacal za a yi, kamar yadda hadithin nan ya yi bayani wanda ya cikin Sahih Bukhari da Sahihu Muslim. Wannan shi ne ra'ayin jamhurin sahabbai da malaman hadisi, tun daga Abdullahi ibn Abbas da su Ammar ibn Yasir mai wannan riwaya, wanda ya rawaito wannan riwaya. Ta kuma ka'ida na malamai na fiqh da malam ahlul ilmi, as-sahibu riwaya huwa a'lamu bi riwayatihi. So da dama suna kawo wannan ka'ida. Tun da Ammar bin Yasir ya tafi akan darba, darba hiya darba wahida faqat, kaga nuqaddimu kalamahu la'annahu sahibu riwaya. Ya ce duka ɗaya ne. To saboda haka idan za ka yi taimama duka ɗaya kacal za ka. Wannan shi ne ra'ayin Ammar bin Yasir, kuma ra'ayin Abdullahi ibn Abbas, haka ra'ayin jamhurin tabi'ai ko da dama daga cikin tabi'ai, al-Imam Sha'bi, su Abbas, Makhul, da wannan suka zo baya bayan su, da ire-iren su Ahmad, al-Imam Ahmad bin Hanbal, da su Ishaq bin Rahuya, da su al-Imam al-Auza'i, da su al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Bal Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya hikayato ijma'i akan haka daga Ibn al-Munzir. Jamhurin malamai sun tafi akan wannan, ahlul ilmi wa ahlul hadith, cewa duka ɗaya kacal ake yi. An rawaito daga wasu daga cikin sahabbai da magabata suna da ra'ayin wato duka biyu, wato za ka daki ƙasa su biyu. Daga cikinsu akwai Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, akwai Jabir ibn Abdullah, akwai su Ibrahim an-Nakhai, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Sufyan, akwai al-Imam Malik ibn Anas da Abdullahi ibn Mubarak da al-Imam Shafi'i da sauransu. Wannan zancen za ku same shi a cikin Sunan Tirmidhi.
Wannan wato maganganun nan, ra'ayoyin nan guda biyu na sahabbai da tabi'ai, za ku same shi a jami na Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Zance mafi inganci shine duka ɗaya ne kacal ake yayin da za a yi taimama, kuma shine abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rinjaya a cikin littafinsa Zadul Ma'ad, cewa duka ɗaya ne, ba a samu wato a wannan shine raji a taƙaice maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Haka Siddiq Khan mai littafin Rawdatun Nadiyya, shi ma abin da ya rinjaya kenan. Wannan shi yana cikin ma'asirun malamai wanda suka rayu a wannan karni. Shi ma abin da ya rinjaya kenan, wato duka ɗaya ne, kamar yadda ya yi bayana haka a littafinsa Nailul Maram min tafsir ayati al-ahkam. Kuma shi ne mai littafin Rawdatun Nadiyya sharh Durar al-Bahiyya. Littafi ne mai kyau sosai wanda ya yi ƙoƙarin fiqhul muqarrar a cikin wato a littafinsa, da kuma kawo maganganu na ahlul hadith da sauransu, wato kwatankwacin irin su Bidayatul Mujtahid ne da irin su fiqh sunna na Abu Malik. Ina fata wadi. Tayyib, wannan kuma shine ra'ayin Muhammad Rashid Rida mai tafsirin Tafsirul Manar. A cikin tafsirin Tafsirul Manar, Muhammad Rida Rashid Rida abin da ya rinjayar kenan. Saboda haka wannan shi ne zance mafi inganci wajen malamai ma'abuta ilimi, cewa wato bugun ƙasa sau ɗaya za a yi yayin da za a yi taimama. Da wannan guda ɗayan da shi ne mutum zai fara shafa fuskarsa ta ko'ina, duk inda ya cancanta ya wanke shi alwala ya shi shafa, sannan sai hannunsa na dama zuwa wuyan hannu, sannan sai na hagu zuwa wuyan hannu. Malamai sun fidda bayan waɗannan matsaloli da muka yi bayanin su, sun fidda fa'idodi a gaggauce ƙarƙashin wannan hadisin. Shi ne ishtihadin da Ammar bin Yasir ya yi. Mun yi bayani babu laifi akan mutum idan ya yi ishtihadi gwargwadon ilimin da Allah ya ba sa, saboda Ammar bin Yasir yana ganin alwala a taimama wato matsayin ruwa ne yayin da babu ruwa ɗin, to kuma yayin da mutum yake da cikin janaba, idan akwai ruwa, abin da ya kamata ya shi ne wanka. To shi yasa shi ma shiga cikin ƙasa ya yi wanka. To wannan a ishtihadi ne. Mun yi bayanin hadithin Abdullahi ibn Amr ibn al-As wanda ya cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan shahada al-insan fa akhta'a falahu ajrun, wa idha ijtahada wa asaba falahu ajran, aw kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka wannan ijtihadi ne Ammar bin Yasir yayi. Saboda haka babu wato babu abin aiwaitawa, ba za a aibanta shi ba ko a ce ya yi kuskure. Sannan na biyu, fa'idan da malamai suka fidda yayin da kake koyar da karatu wanda ya cancanta a yi practical, wato a yi practical ɗinsa, kamar yadda a taimama yanzu muka dake wannan wuri muka yi practical, to haka duk karatun da ya shafi practical ana so a yi practical ɗinsa. Haka idan Allah ya kai mu lokacin kitabus salah, wato za mu yi bayanin practical ɗin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi sallah. Haka idan muka zo abin da ya shafi sallan gawa, shi ma da wankan gawa, wannan duka za mu yi su practical insha Allah ta'ala. Saboda yin abu aikace tatbiqan ya fi zama, kuma an fi sako ya fi isa, an fi saurin ganewa fiye da theory. Ina fatawa ne fiye da wato nazari kawai. Sannan fa'ida na uku da suka fita ƙarƙashin wannan hadisi shine idan mutum zai taimawa dole sai ya shafa fuskarsa sannan da hannunsa zuwa wuyan hannu. Wannan kuma shine abin da yake raji'i kamar yadda muke bayani, zuwa wuyan hannu. Saɓanin waɗanda suke ganin wato shafa mutum zai shafa har zuwa gwiwar hannu. Shi yasa Imamu Ahmad bin Hanbal yake cewa duk wanda ya ce idan mutum zai yi taimama zai shafa hannunsa har zuwa gwiwar hannu, ya zo da wani bid'a a addini, ya zo da ne bid'a a addini, wato ya zo da ƙari a addini wanda baya cikin sunna. Ina fata wa ne.
Shi yasa hatta ko Malikiya da suke ganin halastin yin shafa yayin da mutum zai taimama zuwa nan, suna cewa zuwa daga nan zuwa nan wato sunna ne, ba farilla ba. Wanda ya karanta littattafai na fiqhul Maliki zai ga haka. Sai su ce amma daga nan zuwa nan shine wato farilla. To saboda haka a sabanin wato irin su Abu Hanifa da su al-Imam Shafi'i, suna ganin idan mutum zai taimama dole zai shafa har zuwa gwiwar hannu, saboda su ma suna da dalilai, amma dalilan su duka suna da rauni a gaskiya. Hadithin da za mu karanta na gaba wato yana ɗaya daga cikin dalilansu. Sai fa'ida na gaba shine wato turbaya tana halasta ma, ko taimama yana halasta ma mai janaba yin ibada. Malamai sun tattauna matsala yayin da mutum yake da janaba, mun ce wannan taimaman da zai yi yana halasta masa yin sallah, amma idan ya samu ruwa, shin dole sai ya yi wankan tsarki ko ba zai yi wankan tsarki ba? Wannan yana so wani ya bani ansa cikin na.
Sai ya yi wankan tsarki ba.
Na'am.
Sai ya yi wankan tsarki.
Sai ya yi wankan tsarki. Na. Aha, sai wa kuma? Na. Wannan shine zance mafi inganci. Yayin da mutum yake da janaba, mun ce za ka iya yin taimama idan baka samu ruwa, ko ga ruwa amma ba za ka iya samun sa ya zo wurinka ba, za ka iya taimama kai sallah. Amma idan daga baya ka samu ruwa, dole sai ka yi wankan tsarki. Wannan shine abin da malamai ma'abuta ilimi suka rinjaya, cewa ita taimama tana ɗauke janaba raf'an mu'aqqatan qabla wujudi al-ma, ba raf'an kulliyan ba, la, mu'aqqatan qabla wujudi al-ma. Ina fata mas'alar wadiha. To kada mutum ya zo ya taimama ya ce ai na ce ya halasta a yi sallah, ya je shi kenan ya daina yin, ya zo bai je ya yi wankan tsarki ba. A ranar tashin kiyama mutuwa ta zama yana ta yin sallah, shi bai san yana cikin janaba ba. Ya ce ai malam ya ce ba sai an yi wankan tsarki, a ce ai sallolin ka ba ka tun da kana cikin hadafi. Ina fata wa. To saboda haka idan aka samu ruwa to za a yi wato wanka, amma sallolin da kai ba za ka maimaita su. Kuma ko da a wannan lokacin kana gamawa, zance mafi inganci aka samu ruwan za ka yi wankan tsarki, amma ibadan da kai shi kenan ba za ka maimaita ba. To fa'ida na gaba da suka fidda shine a wannan da muka ce a ruwa da Imam Bukhari, annabi bayan da ya daki ƙasa da ya ɗago hannunsa ya ɗan hura. To wannan hurawa mustahabbi ne, ba dole ba ne, amma ana son kai haka ba don komai ba, domin kiyaye lafiya. Hadisi na gaba shine na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu qala, al-Imam Hafiz ibn Hajar ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah subhanahu wa gare shi ya ce a tayammu, wato ita taimama darbatani, duka biyu ne. Darbatun lil wajhi, dukan farko domin shafa fuska, wa darbatun lil yadayni ila al mirfaqayn, shafa duka na biyu domin shafa hannu zuwa gwiwar hannu. Kun ga yanzu mun gama cewa duka ɗaya, mun gama cewa hannu zuwa nan, ga wani hadisi, sai dai wannan hadisin mai rauni ne, bai inganta ba. Ina fata wa. Shi yasa yake cewa rawahu Daraqutni, al-Imam Daraqutni ya rawaito wannan hadisin, wa sahaha al-a'imma waqfu. Malamai jigajigai na ilimi sun ce wannan hadisin zance mafi inganci ba magana annabi ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mawqufi ne. Na ce hadisi mawqufi shine wato maganar sahabi ne. Wannan an rawaito ne daga Abdullahi Ibn Umar, ba magana annabi ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi yasa kaga ba za ka bar magana annabi ba ingantacce ka je ka ɗau magana wani annabi. Ina fatawa ne. Ba za ka bar magana Allah subhanahu wa ta'ala ba ka je ka ɗau maganar sahabi. Ina fatawa ne. Shi yasa ƙarƙashin wannan hadithin Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ta'ala al-muhaqqiq Yake cewa dukkan hadisai da suke bayani akan sifofin taimama, shi ma ya rawaito daga Imam al-Hafiz ne Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a cikin Fathul Bari, shi ma ya faɗa wannan zancen. Dukkan hadisai da suke bayani akan sifofin taimama, hadisai gabaki ɗayan su wanda muke da su a addinin musulunci, babu hadisi ingantacce da ya kai na Ammar bin Yasir da muka karanta, sai hadisin Abu Juhaym. Shi ma ya zo cikin sahih, ya zo a kai sahih. Wanda ya zo cikin sahih da shi ake magana, ba wanda ya zo cikin sunan ba. To a dukkan hadisai na wanda muke da shi addini, babu hadisai da masu inganci kamar waɗannan. To kuma dukkan su bayanin da suka shafa hannu zuwa ina? Wuyan hannu ne, sannan duka ɗaya ne, ba duka biyu ba. Ina fata wadih. Idan ka cire waɗannan hadisan, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar a Fathul Bari yake cewa sauran hadisan da baki ɗaya, in ma dai ka sami su mawqufai ko munqati'ai ko ma mukhtalafuna fi sihhatiha aw fi waqfiha wa irsaliha wa kaza wa kaza. Ina fata wadih. Wannan shine maganar babban malami na hadisi al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a cikin Fathu Al-Bari. Haka Sheikh Nasiruddin Albani shi ma ya wannan shine zancensa, kamar yadda ya yi bayanin haka a cikin littattafansa da dama da tarihinsa da ya mai littafin Bulughul Maram, duka za ku samu wannan magana nasa da su salasin nasa. Haka al-Imam Daraqutni rahimahullahu ta'ala, wanda yake ce, wanda da kansa ya ce wa saha al-a'imma waqfu aw a'immatu waqfahu. Shi karan kansa Imam Daraqutni a cikin sunan nasa abin da yake cewa, daga cikin a'imma wanda suka ce wannan hadisi mawqufi ne akwai Yahya Qattan, akwai Hushaym da sauransu. Wannan duka sun ce wato mawqufai ne. Haka Imam Al-Hafiz Ibn Hajar shi ma ya ce wato mawqufi ne. To wannan hadisi yana ɗaya daga cikin dalilan wato Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala da Imam Abu Hanifa, wanda suke ganin cewa duka biyu ne yayin da mutum zai taimama, sannan shafa zuwa gwiwan hannu ne. Wannan yana cikin dalilan su. Sai dai kaito wannan hadisin wato mawqufi ne, sannan mai rauni ne. Daga cikin jigajigan malaman da suka rauna nasu a kafar suka rauna wannan hadisi akwai Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Haka Yahya ibn Ma'in ya ce wannan da'ifi ne, hadisin bai inganta. Haka al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunnah wal Jama'a, shi ma ya ce wannan hadisi wato mai rauni ne, bai inganta ba. Ina fata ana tare da ni. Saboda haka a dalili na biyu na al-Imam Shafi'i da Abu Hanifa, hadithin Abu Juhaym wanda ya zo a cikin sunan, riwaya da zo a cikin sunan, ya yi bayanin shafa zuwa wato zira kenan. Amma wannan baya da inganci kamar wanda ya zo riwaya saboda ta cikin sahih. Shi yasa dukkan riwayoyin da suka zo a taƙaice, wai idan mutum zai taimama zai shafa hannunsa har zuwa gwiwa hannu da duka guda biyu, da wanda suka yi magana shafan da zai har zuwa nan wajen hammata nasa nan, wannan dukansu masu rauni ne. Ina fata wadih. Wannan shine bayanin da malamai suke ƙarƙashin a waɗannan hadisai. Tayyib, malamai ma abuta ilimi a wannan matsala sun kasu gida uku. Gidan farko, wannan magana yana da muhimmanci, waɗanda suke ganin cewa in za ka yi taimama duka ɗaya za ka yi, kuma shafan hannu zuwa wayar hannu ne kawai. Wannan ra'ayi na farko kenan, wanda shine jamhurin malamai tun daga sahabbai da tabi'ai da ahlul hadith suka tafi a kai. Ra'ayi na biyu, wanda suke ganin halascin duka biyu, dukan ƙasa sau biyu da shafa zuwa gwiwan hannu, wanda su ne sa Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa. Wanda suke da ra'ayin wato duka biyu, mun yi bayanin su daga cikin sahabbai da tabi'ai. Ina fata wa su kuma su da cikin dalilan su waɗannan hadisai da muka karanta da sauransu. Ra'ayi na uku na malamai Su ne wanda ba su yi tarjihi ba, sun yi jam'in hadisan gabaki ɗaya suka yi aiki da su. Bisa ƙa'idan aljamu aula min at-tarjih illa ya ta'azzara aljamu. Su wannan ra'ayi na uku na malamai suka ce abin da ya fi dacewa ɗin shine ka yi dukan ka ɗauki ƙasa sau ɗaya kuma ka shafa hannunka zuwa wuyan hannu. Wannan mujzi kenan. Idan ka yi haka ya wadatar ma, wato wannan taimama ta ya iya sallah. Amma in ka yi daɗi da duka biyu ɗin da shafa hannu zuwa gwiwan hannu, to ladanka zai fi yawa ko an fi son haka. Sai suka ce akwai al-tayammumul mujzi da at-tayammumul kamil, yani sifatul kamal. Akwai sifa al-mujzi'a, akwai sifatul kamal. Ra'ayi na muke da mana sifatul mujzi'a shine wanda idan ka bayan ka sha fuskar ka sai hannunka zuwa nan kuma da duka ɗaya. Suka ce wannan sifatul mujzi'a kenan. Sifatul kamala shine wanda zaka da ka sau kuma ka shafa hannunka zuwa gwiwar hannu. Amma dai gaskiya zance mafi inganci a ra'ayin farko na malamai, ni ina tare da su wanda suka kira kan wannan ra'ayin, wato duka ɗaya sannan kuma duka ƙasa sau ɗaya sannan a shafa hannu zuwa wuyan hannu. Kuma mun yi bayanin cewa idan mutum ya yi wannan taimama yana halasta ka yi dukan wata nafila, shi ne zance mafi inganci. Yana halasta ka haɗa salloli farillai ko da biyu zuwa uku, saɓanin Malikiya wanda su yana cikin farillai ma ba za ka yi taimama ba sai in lokaci ya shiga. Bayan lokaci ya shiga ɗin nan sannan ittisaluhu bis salah, kana gama taimama sai ka yi sallah, kuma ba za ka haɗa mai ba salloli guda biyu da taimama ɗaya ba. Sannan idan ka yi taimama kamar yadda yake halasta ka yi salloli guda biyu, yake halasta kuma ka yi nafila, kuma yana halasta ka karanta Alƙur'ani, kuma yana halasta ka yi tawafi, yana halasta da dai sauran abubuwa wanda alwala ke halasta, duk yana halasta wato mai taimama ya yi su insha Allah ta'ala. Ina fata wazi. A wajen Malikiya ya sha idan mutum ya yi taimama da niyyar nafila ba zai yi farilla ba, haka suke cewa. Ko alwala ma akwai masu wannan zancen kamar yadda muka taɓa bayani cewa kai ne ka zo yin alwala misali da niyyar yin nafila, to wannan alwalan ba za ka yi sallar farilla da ita ba. Haka wasu Malikiya suke da wannan ra'ayi. Ko ka yi alwala domin niyyar ka je da niyyar a kai ma sarki ziyara ko wani mutum mai girma ko gwamna ko president. Mun san a wajen fuka hawa akwai irin wannan alwalan da ake idan za ka kai wa wani babban ziyara sai ka yi alwala. To irin wannan alwalan a wajen Malikiya dukkan su ba za ka yi sallah na farilla da su ba. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka wannan fa'idodin da malamai suka fidda shi ne wannan hadisin yana ƙara nuna mana tartib ɗin nan, wato dole ne mutum ya fara shafan fuska sannan bayan fuska sai hannu, kamar yadda Allah ya bayana haka cikin Alƙur'ani da sunna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu yi ƙara hadisi ko? Ko lokaci ya yi?
Wace sai ya
Na?
lokaci.
Ok. Sati mai za sai mu shiga hadisin Abu Hurairah kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama karɓaɓɓe gare shi. Wannan ke kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. A yi haƙuri, ana tafiya kaɗan kaɗan, amma akwai babuka da za mu zo insha Allah ta'ala za mu iya yin sauri cikinsu. Amma waɗannan babukan akwai buƙatuwa a fahimci abubuwa practical, saboda abubuwa ne na ibada wanda kuma kamar yadda ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, awwal ma yuhasabu al-abdu alayhi yawm al-qiyamah as-salah. Kun ga sallar nan tana da matuƙar muhimmanci sosai. To duk abin da zai taimaka mana wajen gyara ta, to kun ga ya gabata mu yi kyakkyawan saninsa, ba sani na sama-sama ba. Ina fata wazi.
Shi yasa akwai yawanci mutum ya zo ya sauke littafi irin karatun ba ne baki in baka fassara na tarjama cikin lokaci ka an karanta littafi an sauke, amma masail ba a yi tahqiqin su ba, ba harare su ba, ba faɗi maganganun malamai da rajihai a matsaloli ba. Sannan bayan haka ba a ishara zuwa ga wasu shuruh da littattafai na magabata ba. To kun ga wannan duka sai kasance mutum ya jima amma bai samu tahqiqi ba a wasu masail na ilimi, kuma ba zai zama malami ba irin wannan, saboda kawai ba ni bakin baka fassara ne. Ina fata wa to shi yasa ko in muna karatu muna isharar littattafai. Wannan ya kamata musamman ɗaliban ilimi wasu sun baro garuruwan su domin ilimi, littattafan da ake ishara ya kamata su yi ƙoƙarin mallakar su, irin wanda muke ishara muke yawan a ambato ko a karatun yau, irin su Bidayatul Mujtahid da makamata su Rawdatun Nadiyya, Tafsirul Manar da na Muhammad Rashid Rida, da ire-iren su Nailul Maram na tafsirin Sadiq Khan, da abin da ya shafi su Fiqh Sunna na Abu Malik da su Fathul Bari da muka yi ba, da dai sauran littattafan da muka ambata a karatu. Misali ire-iren wannan sai mutum ya dinga jotting ɗinsu yana faɗa, kuma muna isharar cewa wannan littafin yana magana a kaza, kamar yadda muka ce irin su Fiqh Sunna, Bidayatul Mujtahid, Rawdatun Nadiyya. A wannan duka littafi ne wanda suke magana akan muqarana. Idan kana son a matsaloli ka san maganganun malamai, Imam Malik ya ce kaza, Imam Shafi ya ce kaza, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce kaza, Abu Hanifa ya ce kaza, Zahiriya sun ce kaza, Ahlul Hadith sun ce kaza, kaza, kaza. To waɗannan littattafan su ne idan ka haɗa su za ka samu suna muqarana sosai da kuma tarjihi wasu su. Da kuma irin su al-Imam Ibn Hajar Fathul Bari, shi ma yana ƙoƙarin muqarana, amma da shi a baya rubuta littafin saboda muqarana ba ne, sai dai saboda tumbatsan sa ilimi da kuma matsaloli wasu ba zai yi a yi tahqiqin su ba sai an yi muqarana, shi yasa yake kawowa. Amma waɗannan su rubuta ne kawai saboda fiqhul muqarana ko fiqhul muqarana, ina fata wa ne. To sai a dinga ƙoƙarin a waɗannan littattafan ana mallakar su, ana ƙoƙarin karanta su, kuma ana ƙoƙarin fahimtar ina suka sa gaba. Kama fahimci ma littafi ma ina ya dosa, wannan abu ne mai muhimmanci, abu ne mai muhimmanci. Sirrin littafi ka san shi, to wannan abu ne mai muhimmanci wanda zai baka dama ko da ka yi nutso cikinsa ko za ka shige shi, sai ka shige shi ala basirati. Muna roƙon Allah ya sa ma abin da muka faɗa albarka kuma ya karɓa. Za a kira sallah bayan